Babbar bakuwa, muna miki lalle marhaban a cikin wannan shiri a karo na farko.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
To, kamar yadda al'adar shirin take, mukan fa bara mutum dama domin ya ɗan fara yin tsokaci akan abin da ya kawo shi ko kuma damuwar take damunsa. Albar shi daga nan sai mu fara tafi in tafa in mun samu gabar da za mu dinga tambaya akai. Shin me ya kawo ki wannan shiri na Damuwata?
To, alhamdulillah, ni dai abin da ya kawo ni wannan shiri, na zo da damuwa ta ne akan dangin miji da kuma kishiya waɗanda suka tasa ni a gaba, suke neman su ga damuwa ta ko da yaushe ina cikin damuwa, ni da iyalina da Allah ya albarkace ni da su. To, alhamdulillah, ni dai na taso a gaban iyayena a cikin tarbiyya da mahaifinmu ya yi mana, sannan kuma ya ba mu kulawa ta musamman. Daga nan kuma alhamdulillah mun yi firamare, mun yi sakandare. To nan a nan muka haɗu da shi mai gidan nawa. To mai gidana.
Mai gidanki shine damuwar taki kenan?
A'a, ba mai gidana bane damuwata.
Gaba.
Damuwata mahaifiyarsa da 'yan uwansa da kuma ita abokiyar zama da Allah ya albarkace mu da ita. To alhamdulillah, ana tafe ana tafe, mijina ya ganni, ya ga ya dace ya shi wannan ita yake so, ta yi daidai da ra'ayinsa. Da kuma shi ita ni kenan lokacin da muka yi aure da shi mai gidana.
Wace ce?
To shi yana ganin shi irina yake so, na yi daidai da ra'ayinsa da zaɓinsa. To shi ma haka abin sai ya zo daidai da mahaifina. Shi ma mahaifina a yanda ya mana tarbiyya sai yake ganin shi mai gidana ya yi daidai da ra'ayinsa, yana son ya ba irin mai gidana ya. To alhamdulillahi, sai ya nuna min zaɓinsa, shi ga mai gidana kenan, shi yake so ya aura masa. To shi kenan ana haka ana haka dai, tun ina cewa ban yadda ba ban yadda ba, shi sai mahaifina ya nuna cewa shi in dai zan masa biyayya a matsayina na yarsa, in mai wannan biyayya in taimaka, ni dai wannan shine mijina na aure, shi wancan na barsa, tunda ba da shi muka fara soyayya ba. Akwai wanda da na nuna ina so, shi zan aura. To shi sai mahaifina ya ce kawai na yi haƙuri, shi ga zaɓinsa. To ni kuma dan ne masa biyayya, saboda gaskiya kulawar da mahaifina ya bani yana cikin zuciyata, ba zan iya saba masa abin da yake so ba. Kuma an ce duk abin da iyaye suka hango, shi yaro ba zai hango shi ba. To ni ban san me mahaifina ya hango a tare da shi mai gidana ba. Sai ya ce to ai ba matsala kawai. Na ce masa babu komai, don cewa ma a lokacin shi mai gidana ba shi da hali, sai ya ce kawai duk abin da Allah ya bashi ya kawo. Shi kawai ƙauna ce ta sa yana son shi, irin shi daidai da ra'ayinsa ne zai bashi ya. To shikenan ana nan ana nan ana haka, Allah ya kawo lokacin aure. In dai rarrage maka abubuwa saboda lokaci.
A ba ragewa, sake su.
To shikenan.
Sake su daidai.
To alhamdulillah, shi mai gida a lokaci ya sana'a shi dai ya dan fara tashi tashi.
Me yake
Wata yana dai harkar safara ne, zai je ya siyo kaya haka daga ƙauye, kayan abinci ne in suka samu, ko wasu kaya haka, abubuwa dai haka na kayan amfanin gona. Yau wato duk abin da ya je zai je shi karkara ya siyo nan, ya zo ya dan ƙara kuɗi ya siyar, kuma yana aunarwa komai da komai normal. Abubuwa suna tafiya. To lokacin dai ba abin dai bai yi bunƙasa ba, sana'ar ba ta bunƙasa ba.
To kafin wannan bara mu miki wata tambaya. Kin ce yayi daidai da ra'ayinki, yayi daidai da ra'ayin mahaifinki, saboda haka abin zai tafi. Shin shi ba soyayya kuke da shi tun farko ba kenan?
Eh, shi muna soyayya da wani ne, shi ma sai ya gani ya ce yana so na.
Sai shi ma kika ce kina son sa?
To shi ne sai nake dan tinja tinja, ina cewa tunda wancan mun yi alkawarin aure da shi, sai na ce wa mahaifina ai wannan mun riga mun yi maganar aure da shi. Sai ya ce ai aure wance tunda ba ɗaurawa aka yi ba, ba kuma rana aka saka ba, ba kuma iyayensa suka turo ba, su wa'annan tunda tun shi ma shine wannan ya shigo ciki. Ya ce to tun daga wannan ya shigo shi ma, ni ina ganin ki ɗau wannan ki bar wancan ɗin yafi. Dukansu kowa ya ce yana
Shi taɓa ganowa ba kya son sa ne?
Eh, mahaifina saboda Eh, ya sani, shi mai gidan nawa ya sani so da yawa.
A'a, shi Ya san ba kya son sa?
Ya sani. Saboda lokacin idan ya zo waje na hira, tunda kaga a zamanin mu ko waya ma ba a riƙe. Zai zo hira, idan ya zo zai tarar da ni da wancan.
Na gane.
To wancan ma shi saboda ina son shi yana da damar ya kori kowa ma waye ya zo, zai ce wannan ya tafi. Kuma zan ce ya tafi.
Haka.
To kuma daidai na ce yana yawan zuwa, to shine ka a wajen iyaye su sani. To shi sai iyayen wa'annan wannan din sai suka riga aikowa gidanmu.
Na gane.
Shi wanda nake cewa mahaifin nawa ya zaɓa, sai suka riga shi turowa, suka riga wannan din.
Na gane.
To da suka riga shi turowa, to shine sai shi mahaifina sai ya ce to alhamdulillah, shi tunda wannan din sun turo su tsaya ai magana da su.
Na gane.
To ni kuma lokacin nan ina zuwa makaranta, ban karasa karatu na na sakandare ba.
Haka ne.
To shi sai mahaifina ita lokacin da na je gaishe shi da safe zan tafi makaranta, zai sallame ni, sai ya ce, "Wance, yaya maganar auren ku da wani?" Sai in ce, "Ai ni ba mai maganar aure da shi ba." Sai ya ce, "In ke ba ku maganar aure da shi ba, ai ni mun yi da iyayensa." To ni kuma ban ma san sun aiko manyansu ba. To sai a wannan lokacin mahaifina ko da yaushe yana dan nuna min hanya, yana cewa ai ki kyala wancan ki kama wannan, saboda ni wannan na fi yadda da tarbiyyarsa da hankalinsa, na amince da shi. To ana haka ana haka, shi wannan sai ya gani, ya na ce masa, sai ya ji labarin wannan ya turo, tun da gaba ɗaya unguwa ɗaya ne.
Ok, unguwa ku ɗaya.
Unguwar mu ɗaya da wancan da wannan ɗin da shi ɗin.
Duk su biyun wancan?
Duka a unguwa ɗaya.
Unguwa ɗaya ne.
Eh, to shine sai yake cewa ai kamata ya kawai shi mahaifina sai ce na fa ki kiɗan wannan ki kyala wannan. To shi wannan ana haka sai ya ji labari, tunda in ya zo yana korar wannan.
Wanne ne ya ji labarin?
Shi wanda nake so din.
To.
Shine sai ya ji labarin wannan ya kawo Maganar aure, ya kawo kuɗi.
kuɗi.
To shine sai ya ce yake tambaya ta, kuma lokacin yana ganin shi shine a gaba gaba.
Waye a gaban?
Shi wancan din wanda ba shi na aura ba ɗin.
Na gane,
Yana ga shi ne a gaba gaba, kowaye ma ya zo kawai ana kula shi ne, ba dan wai a aure shi ba, shi shine na auren.
Lokacin kin yi farin jini kenan.
Misali. A'a, ba wai haka ba. Shi wannan shine muka yi alkawarin aure da shi.
Na gane.
To shi kuma wannan duk wanda ya zo maganar ya zo yana so na, zai kore shi ne kawai, wane ka tafi an mata miji.
Sarai.
Kuma mijin shi shine.
Saboda kin fi nuna ƙaunarsa.
Eh, kuma ya fahimci haka, ni ma din sai na bar shi a hakan.
Na
Kowaye zai zo. To shi wannan wanda zan aura din, wanda mahaifina ya zaba min, cikin ikon Allah da ke abin na Allah ne, sai ya ki koruwa.
Au.
To an kore shi, an kore shi, yaƙi. Na mai duk wulakancin duniya da ka sani na ya bar ni ya ƙyale ni da wannan ɗin, yaƙi. Amma Eh, kamar zan rubuta takarda a lokacin baya, tun da leta ake yi, wasiƙa.
Wani irin wulakanci kenan? Wasiƙa.
Zan rubuta masa wasiƙa haka, in rubuta masa kalamai marasa daɗi.
Me kike cewa?
Nakan ce masa, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka ƙyale ni, ka bar ni da masoyina.
Na gane.
Saboda ka san ba ƙaunar ka nake yi ba. To shi kuma sai in ya karɓa ya gani, sai dai ya dariya, sai kuma washe gari baya gajiya zai kuma dawowa.
Haka dai za a yi ta
Eh, to kuma idan ya dawo din, duk da haka, shi wannan din wanda yake nake muke soyayyar da shi, idan ya gan shi sai ya ce, "Ya, kin ga wani fa ya zo bai gaji ba." Kuma ina bashi labari in ce, "Kai, mutumin ka jiya fa kaji kaji abin da na masa." Zai ji daɗi ya ce, "Ai dai dole ya haƙura."
Kuma sun san juna.
Duk sun san juna. Yakan ce, "Kai, ai ya haƙura ma." Har ma ce mai ake irin abin nan, "Kai, wana ya cika naci. To shi sai yaushe zai tafi?" Na ce oho masa. To idan ya zo muna ma fatsai da shi sama da minti 30. Zai tsaya ya ta jira dai duk wanda ya zo aka kore shi zai kora, amma shi dai ba zai fa kora ba.
Na gane. Yana nan yana dakon jiran ya sallama wancan ki zo.
Eh, shi To shi kuma wannan zai ce zai ƙara ya ƙaraci zamansa, in ya ƙaraci zaman shi ya tafi. Wani sa'in idan ma wannan din ya tafi, ni in zan shiga gida kawai zan ce he da safen ku, kawai in shige, ba zan ma kula wancan ba kwata kwata, bana ma kula shi, zan shiga. To shi kuma ashe ya riga ya san kawai mahaifina ya masa alƙawari, shi yasa ya ki daina zuwa. Shi yasa ni kuma ni a ɓangare na ni ban san mahaifina kawai ya riga ya ce ma ya ba su ba, shi yasa na ci gaba da kula wannan muna soyayya.
To 'yan gidan sun san yana son ki?
Sun sani, duk sun sani.
Kuma sun san kina wulaƙanta shi?
Sun sani. A yan gida ba su san ba su sani.
A gidansu, ba gidan ku ba.
Gidan iyayensa ba su sani ba.
Oh, kuna ɗan nisa kenan.
A duk unguwar mu ɗaya, amma ba su sani ba, tunda dai tsakanin mu ne da ni da shi.
Haka ne.
Amma ba su sani ba.
Na gane.
Saboda su kaga ba da su yake zuwa ba. Kuma tunda abu ne a unguwa, yana ɓoyewa, yana ɓoye sona, baya nuna ai tare da wancan zan aura.
Na gane.
Amma a haka dai an mai alkawari an bashi.
A lokacin saurayi ne?
Saurayi ne.
Ke ma kina budurwa.
Eh, ni ma ina budurwa.
To ya aka yi auren a ƙarshe?
Eh, to da aka tashi aka yi, mahaifina ya datsa zuwan wancan.
Na gane.
Ya ce ƙarshe lokacin kafin na gama makaranta ina tsaye sai mahaifina ce, "To direct wane wance ya daina zuwa wajenki." Sai na ce, "Kamar yaya?" Ce, "Eh, kamar yadda na gaya miki." Shi mahaifina kenan. "Idan har ni na haife ki kuma zaki mun biyayya, ba kya son ki tuzarta ni duniya ta shaida kin mun rashin biyayya, to ni ina buƙatar wannan biyayyar. Idan kika mun, to alhamdulillah kin gama mun komai." Sai na ce, "To alhamdulillah, na maka."
Karmi fushi mi tawakkal kwai riba dam. Damuwa ta Allahu a'alam. Damuwa ta shine a'azam. Damuwa ta shi zai yaye damuwar ta zama kafara, kar mu manta.
Ya ce to na ce na ba su wane ki ya haƙuri da wancan, ki sallame shi. To ni kuma ban dai gaya masa yadda muka yi ba, sai ya ci gaba da zuwa. To wane ya ji ga wane, ka san unguwa ɗaya. Sai ya ji labari tunda an yi baiko, tunda da kaga za a tara taro a yi sa rana, a yi baiko, a ce an saka rana, a kawo kayan sa rana, shi ma dai kaman biki ne a lokacin kas. To da aka yi wannan aka zo dai ya ji labari ai an yi taro an sa min rana. To kawai sai ya rubuto min wasiƙa yake cewa to shi abin da na masa bai ji daɗi ba, kaza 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 kaza, ya rubuta min. To shikenan, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Na ce amin. Sai dai ya haƙura haka dai, da ya nuna dai ya haƙura. To daga baya dai da ya ga auren dai tabbata zai yi, shine sai ya zo muka gaisa, ya ce wancan kaza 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 kaza, ban san abin da ya shiga a soyayyar da muke yi da ke, ban taɓa tunanin ba ta aure bace, ba aure ki zan yi ba, ba zan zamo mijinki ba. Sai na ce ai ka san al'amarin Ubangiji, Allah yana yin abin da ya so ba wanda muke so ba. To kuma watakila hakan shine mafi alkhairi a tare da mu gaba ɗaya. Kai ma ka yi haƙuri, ni ma in yi haƙuri, shine ya kamace mu. Sai ya ce to shikenan wance, ina miki fatan alkhairi, amma wance wane ina taya sa murna, duk da kasancewar ni na so in samu wannan alkhairin, ina masa murna ya samu mata, amma kuma ki gaya masa na ce abin da ya yi min ba zan taɓa mantawa ba har abada a rayuwata.
Rana zafi inuwa ta zama mai kuna. Damuwa ta dukkan damuwa zuci fuskar mu takan nuna.
To aka yi haka, an sa rana, an kusa biki, ya tattara ya bar gari.
Yaushe kika gaya masa shi?
To shine sai kawai ya tattara ya tafi ya bar gari gaba ɗaya. Da ya tafi ya bar gari, aka yi aure na, aka yi komai, alhamdulillah a haka dai. Dan kayan lefe ma wasu dai gasu nan gasu nan ne dai suka kawo dai.
Kamar yaya?
Kamar haka akwati za a saka su atamfofi da irin a saka kayayyaki na mata haka na kwalliya. To sai aka sako su lalle da siga a cikin akwati.
Siga?
Eh.
Lalle da siga kuma?
Eh, lalle ne da siga aka saka.
Wani aure ne damuwa ta.
Me ke nufi kenan haka?
Duk kayan a kayan lefa ne. To ai kaga abinka da mai ƙaramin ƙarfi.
Ba atamfa?
An sako atamfofin dai.
Leshi fa?
Da leshi. Da kuma takalma.
Kayan kwalliya fa?
Kayan kwalliya dai da turare, kamar ba dai su da yawa tsakani da Allah. Ka san abin da aka ce an yi, an ce abin da Allah ya baka kawo, kuma an san su masu ƙaramin ƙarfi ne.
To ainihin abin mamakin lalle da siga da aka sa a ciki na me, na kamu ne?
Eh, sun ce lallen wai na kamu ne, shi kuma wai Da sigan da lallen duka wai na kamu ne, haka suka ce aka sako a wannan akwatuna huɗu suka yi, amma duk dai sun dai gutsutsura kayan ne.
Sigan. A leda yake ko a me?
A akwatuna ne guda.
A'a, shi sigan da lallen.
Eh, kowanne a leda suka kukulle suka sassaka a cikin akwatunan, tunda yake su ba su da halin da za su ce sun ciccika akwatunan nan da kaya.
Na gane.
Su kuma saboda suna da ɗaurin gindi daga wajen mahaifina, ya ce duk abin da Allah ya ba su kawai su kawo. Don a lokacin kuɗin auren ma 7,000 suka kawo. Da suka kawo 7,000, shi ƙanin mahaifina ya fusata ya ce a shi ba zai karɓi wa'annan kuɗi bai, kore su.
7,000?
Eh, 7,000, ya ce shi ba zai karɓa ba.
Komi ka gani ya yi faro da dalilinta. Damuwa duk inda ta zo yarda Allah ya yi ka huta. Damuwa ta.
Ya ce ba zai karɓa ba, ya maida musu da kuɗinsu. To mahaifina da ya ji labari, shi ya mai shi ne suka ya je mai magana, ya ce ka ga wane, ba a wulaƙanta ɗan adam.
Haka.
Shi arziki na Allah ne, kada ka ga kai tunanin ko mun fi su wani abu, mu ma ba mu muka ba kanmu ba, Allah ne ya ba mu.
Na gane.
Kawai a karɓa, ba waye ya san gobe ban da Allah. Kawai ni wane ya mun tarbiyyarsa ta mun, na amince zan iya bashi wance ko da iya sadaki ya kawo, ba wai dubu kai ka karɓa, in ba za ka karɓa ba ni a kawo mun.
Haka.
Ya dai tun da kaninsa ne ya nuna bacin ransa, shi mahaifina ya ce a karɓi wa'annan kuɗin. Sai aka karɓa a haka. Da aka karɓa da wannan kayan aure aka sa rana shekara ɗaya. To shekara ɗaya lokacin nan ban gama karatu ba. Sai aka zo ina aji shida, ina aji biyar.
Kina aji nawa a lokacin? Na primary?
Na secondary.
To.
Aka sa rana.
SS2 kenan.
Yauwa, da aka sa rana shekara ta zagayo ina SS3. To za a yi aure lokacin jarabawa ta ƙarshen sakandare, gama sakandare ya zo, sai aka lokacin aure kuma ya zo. To sai aka nuna masa cewar to a ɗaga tun da Lokacin nan ana so in tafi ɗakina da takardu na makaranta.
Kin yi kandi.
Eh, na yi kandi.
Sai a aure.
Sai a yi aure. To shine sai shi mai gidan nawa sai ce in dai da zai yi zai shi dai kawai ai auren nan ai haka, shi zai bar ni in je in zana, tunda iya jarabawa ce ta rage.
Na gane.
Zai bar ni in je in zana jarabawa ta. Idan na yi jarabawa ta a gidan shi na yi komai, shi kenan ya yadda. Sai ake ta gunaguni, ai wani ba zai bari ba, kaza kaza ku. Shi dai sai ya ce ni dai na ɗau muku alƙawari, yan Gulmace gulmace na ma kar ku yadda kawai a ƙarawa.
gulmace gulmace na mata.
Mahaifinmu sai ya ji labari ana wannan gulmace gulmace. Mahaifina ya ce ko da wance ba za ta ci gaba da makaranta ba, ko iya haka ta tsaya, alhamdulillah, ni dai ina ganin wannan miji da na yi mata zaɓi, ba in Allah ya yarda ba zai watsa mun ƙasa a ida ba. To a tafi a yi auren nan a haka. Tunda a lokacin nan aka dinga ya mutsa hazo kamar ma dai ba za a yi auren ba.
Kamar me da me?
Kamar lokacin da ni na nace, na ce ni dai a banni na gama wannan karatu. Shi kuma ya nace shi sai an yi auren nan, saboda yana fa tunanin wannan ɗayan muna tare da shi.
Okay. Kake subule.
Eh, shi yana ganin tunda fa ya samu dama, eh, tunda ya samu dama, shi fa kada wannan dama ta wuce masa.
shi ya ɗaura aure.
Yana tunanin shi koma me a cikin gida, ai inda ya aure ni, ai wannan da ya riga ya masa kwalele, shi kenan ya haƙura da ni. Kuma ma ba ma hakan ba ne, shi dai yana da zafin kishi ne kawai dai abin da na fahimta hakan ne ma da eh.
Al'amuran.
To aka yi aure a haka, to aka yi aure.
A auren kin je kin gama zana jaraba ko sai To an ɗaura ɗin.
Ban gama ba. Eh, ban gama.
An tafi.
Ban ga Mahaifina ne ya datsa wannan gunagunin, ya ce sai fa an yi aure, babu fashi, sai an yi ko an ga In ma bai bari ba ya bashi haka nan a tafi a yi.
Kya je ki zana a gidan nasa.
Shi ma ya gaji da irin wannan gutsuru tsoman, ana cewa wannan har yanzu yana so na, wannan kuma ya ba wannan, shi kuma wannan yana can yana cewa ai ba a mai alkawari ba. To daga ɓangaren mahaifina shi yana son a yi auren nan, shi ma kawai a daina zagin shi a unguwa. Shi ma wannan yana so shi ma idan na shiga na zama tashi, shi kenan ya datsa tsakanina da wancan.
To wancan ɗin bakin ce ya ce ya haɗa kayansa zai bar garin ba?
Eh, ya ma bar garin, kuma shi a hakan yake zargin wai ai har yanzu muna tare da shi. Shi mai gidana kenan.
Na gane.
To shi kenan sai aka yi aure a haka.
Damuwa dukkan tsanani na da saukinsa da an zauna. Damuwa ta, in ji sarki na. Damuwa ta a ƙur'ana.
To da aka yi aure, alhamdulillah, shi dai mai gidana ya cika alkawari gaskiya wanda ya ɗauka.
Na
Na in je in zana jarabawa.
Na gane.
Lokacin jarabawa yana yi sai na gaya masa, lokaci na karɓo timetable, na ce masa to ga timetable ɗin jarabawan mu. Sai ya ce to shikenan, idan ranar ta yi ki sanar da ni, sai ki tafi ki je ki zana jarabawa ki. Na dinga murna ma, na zata duk ba ma haka ba ne ba zai bani.
A unguwar kuka zauna?
Duk dai a unguwar muka zauna.
A nan kuka zauna ku tare?
A nan muka unguwar, ba mu dai da nisa da su da iyayen.
Ba ku da nisa da iyayen naku. Na gane. Aha.
To shikenan ranar jarabawa ina gaya masa, ya ce to shikenan, ga kuɗin abinci, ga kuɗin abin hawa, ki tafi ki je ki jarabawa ki. Na karɓa na fita, don fita ta ta farko kenan daga gidan sama, ina amarya ban taɓa fita ba.
Kwanan ki nawa baki fita ba?
A lokacin gaskiya zan kai wata wajen 3.
Tun da aka Ko gidanku?
Tun da aka kai ni ba ko ƙofar Ko gidanmu, sai da ne wata ukun nan ba na fita ko ina. To shine sai a ranar ina ta murna ni zan fita ma in gano waje. Sai ya ce to ga kuɗin mota, ga kuma kuɗin abincin ki, kawai ki tafi ki je ki jarabawa. Na karɓa ina ta murna, nan da nan na shirya na tafi. Na fita na tafi na je makaranta, aka haɗu da ƙawaye nan fa, dan tunda an ɗan kwan biyu ba a haɗu ba da.
Aure.
Eh, shikenan aka a wance an dawo, ashe zai baki wane ya alƙun da na ma haɗa su a ƴan gunagunin cewar ai ba zai banni ba, ka san ƙawaye.
Ba zai baki Eh, mata.
In to shine a ashe wane dai zai yi alƙawari, ya cika alƙawari, kai wane fa yayi alƙawari ya baki kin da. To nan dai aka yi jarabawa aka gama, alhamdulillah, na dawo na ci gaba da zaman aure na. To ana nan ana nan faɗi tashi, ana nan ana nan yau da gobe. To gaskiya mai gidana ya samu ci gaba bayan ya aure ni. Alhamdulillah.
Allah ya kawo buɗi.
Eh, sai Allah ya kawo mana buɗi. Gaskiya ya samu buɗi sosai da sosai. Ana nan nan da nan kafin shekara ya zama ya ci gaba fiye da yadda aka yi auren nan.
Ya zama hamshaki.
Sosai ma.
Allah kuɗi.
Kai, abin ba a magana, har na zama kamar hajiya.
Eh? A Allah ki bari.
Ai bari, ba a magana.
To me sirrin?
Na gaya maka Haba, sirrin ai hajiya ya maida ni.
Ye?
Gaba ɗaya wannan adana nan da in ka ganni ba za ka gane ba. Ha, Gaba ɗaya in gaya maka sai ma na manta da wancan.
Sai ya gaba sai ƙauna kuma ta dawo. A dan Allah ki bari.
A to.
Za a yi nasara jarrabawa ga musulmi sai mai nagarta. Allah masani.
Yanzu dama zamani zai zo da haka?
To ni dai har ga Allah ba zan ɓoye maka ba. A gaskiya ina na gaya masa na ce ina son shi, wancan kuma ina ƙaunarsa. A haka muke da mai gidana, tunda tun kan mai aure ya tabbatar wancan fa shine fa a zuciya.
Wancan kina me?
Wancan ina ƙaunarsa, wannan ina son shi. A haka muke.
Na gane. To.
Shi kuma ƙoƙarinsa na ya mantar da ni wannan da kuma abu biyu ne a zuciyarsa, ya ce shi yana son ya kafa wa munafukai tarihi. A tun da duka a unguwa ɗaya ake, masu cewa me zan yi da wani na farko ƙawaye kenan, da masu cewa ai mahaifina ai ma sadaka ya ba da ni.
Au.
Haka har da mama cewa ai wani ma ko sadaki ba ya da shi, bai ma biya sadaki ba. Da masu cewa ai wane ai wani abu yawa wance ya aure ta, kamar na harkar sokulle haka.
Na ga a ji a dan nemo sarƙa
Eh, a dan je a dan nemo taimako. To in ma ba taimako ne ma baya za a yi ma wane ba wane ya. To shikenan aka yi haka, ana yi nan mai gidana sai kawai ya saki jiki da ni gaba ɗaya, babu fa wancan gaba ɗaya a tare da ni, ya yadda da ni. Eh, ya yadda da ni 100%, yanda dai nake masa muke zaman auren mu, shi ma haka yake so. Ya yadda da ni 100%, ni ma na yadda da shi. To komai da komai, tunda hanyar arziki ta buɗe, wancan aure ga a yanda ya taho, to shi kuma sai ya ce to alhamdulillah, yanzu zan nuna daga Eh, kamar ya mallaki gidaje haka.
Ai baki gaya mana arzikin ba, wani iri ne?
Eh, tunda da a lokacin kaga ba shi da komai lokacin da na aure.
Amma dai gidansa ne wanda kuke zauna.
Eh, wanda muke a zaune, alhamdulillah.
Ya mallaki gidaje.
Ya mallake shi, shi ma da ba na Eh, filaye sosai ma.
Filaye. Motoci.
Gaskiya har da ma babbar mota irin mai, tunda kayan da sai dai ya nemi mota ta ɗauko masa, yadda ya mallaki tashi ta kansa wadda za ta shiga kowane irin jeji ne ta ɗauko masa wayannan kayan masarufin da yake saidawa. Sannan da zai siya buhu, tun yana siyan buhu ɗaya, biyu, uku, a lokacin har ya kai yana siyan buhu 100, har tirela guda yana ciko ta da kayan masarufi ya kawo. Abu dai ya ci gaba sosai, kuma ni mai gidana yana ƙaunata fiye da yadda kake tunani.
Allah.
Gaskiya dan ya fi so na fiye da yadda nake son shi.
Kai.
Wallahi.
A kawo kaji.
Kai, kaji ma ai.
A karaguna.
Sosai ma, har da shanu.
Allah.
Taɓija shanu kai.
Guje ujila. Komai ya yi farko da ƙarshensa yana zuwa, kar mu manta. Allah masanin damuwa ta.
Ai shi ya ce a duniya ba yadda wadda zai kyautata wa sama da ni saboda mahaifina idan sai ya gani masa wannan halaccin da ya masa.
Dan halak ne.
Eh, shi dan halak ne da kyau da kyau, kuma ya ce shi abin da aka masa halak zai saka alkhairi ne da alkhairi.
Na fahimta.
To shi ne fa.
Harka ta buɗe.
Harka ta buɗe.
Aka shiga wadaƙa.
Aka shiga wadaƙa. Wa'anda ma suke ganin yaya ake ciki ne suka, ah, to wai wannan yaya dai, wai yaushe wane ya zama haka? To wai wa'anda ma duk suke da sun ma guje mu suka dawo jikinmu. To arziki ya samu.
Haka ne.
To mai gidana ne shine zai in sallah tai, tun ma lokacin da ya aure ni da zai in sallah tai zai yanka dan akuya. Aka dawo ana layya da rago, aka dawo ana yi da shanu. To kaga ai abu harka ta zama ta buɗe. Sannan kuma irin yadda da yayi da ni cewar kai ya aminta da wannan matar da ya samu.
Na gane.
Shi dai zai wa Allah godiya ta hanyar kyautata mun da kyautata wa mahaifina. Wallahi mahaifina yana zaune zai ɗau abin arziki ya kai masa har gida, ya ce gashi a ajiye wa wani. Idan ya zo ya gani, a wane kaza kaza, da Allah ka daina yi da haba, to ni me zan saka, ni ba ni da abin da zan maka a duniya sai dai ma in haɗa maka da addu'a. Haka mai gidana yake cewa mahaifina.
Koyi da halin annabinmu, haƙuri jimla. Damuwata. Zikirin Allah. Damuwata. Haƙuri jimla.
Muna zaune shekara 18 a haka a cikin wannan daular daɗin duniya. Don mai gidana yakan ce shi baya son ma ya ga ina tafiya a ƙasa. Ya fi so ya siya min mota. Yauwa, na rage maka labari.
To mu ma bara mu dakata a nan gurin, sai a shiri daga ba sai mu ji abin da kika rage mana domin ki dora mana shi mu ji.